Na yanke bulala zan siya duk inda na haɗa kowanne ɗan daudi ne kawai in zura ma bulala aka.
Ka ji kumiya, ka ji kumiya, billahi ka ji kumiya a yanda kace a yanda yan Nijar suke kamar.
Sako na zuwa gurin gwamnan Sokoto, wannan bidiyon naka ne, gwamnan.
G-Fresh ya kira ruwa da Hassan Makeup, Murja ta yi kaca-kaca da gwamnan Sokoto. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya kira ruwa da Hassan Makeup, inda ya shiga cikin rikicinsu da ake ta tafkawa a TikTok tsakanin Hassan Makeup ɗin da Murja da kuma Khadija Mai Bakin Kiss. A satin da ya gabata dai Hassan Makeup ya ziyarci jihar Kano, inda ya haɗu da manya-manyan 'yan celebrities, wato 'yan Kannywood da kuma 'yan TikTok, kama daga Sayyada Sadiya Haruna har izuwa su Momee Gombe. Wani daga bisani ne fa aka ga Khadija Mai Bakin Kiss ta fito ta wallafa wani faifan bidiyo inda ta caccaki waɗannan mata na Kannywood da kuma na TikTok kan sun zubar da ajinsu saboda sun je sun haɗu da shi wannan Hassan Makeup. Wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka fara cece kuce a kai, wanda hakan ne ya jawo G-Fresh shiga cikin faɗa, wanda hakan ne shi kuma Hassan Makeup ya dawo ya sake mayar masa da martani, inda dai rikici ya ɓarke. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wallahi 500,000 zan bata. 500,000 ne ni ya bata, kuma ba wani abu ce, zan iya bata 500,000 kyauta. Amma ta zo ta karɓi 100,000. Ina Khadija Mai Bakin Kiss? Ku tattago, ina Khadija Mai Bakin Kiss? Khadija Mai Bakin Kiss, ki zo ki karɓi ₦100,000 cash. Ba zan miki transfer ba, saboda in na miki transfer wasu za su iya cewa ƙarya ne ma, fake alert ne ko waye waye alert ne ko. So ba zan miki transfer ba. Yau zan baki cash 100,000 kwan kwan kwan, za a irga, ko 1,000 ba za ta yi minusin ba, sai ta cika can cak cak cak, in baki kyauta. Yawwa jama'a, gabatarwar da nake yi wa ƙungiyata sabuwa da ƙungiyar yaƙi da 'yan daudu, say no to 'yan daudu. Ni da shawarar da na yanke, bulala zan siya duk inda na haɗa kowanne ɗan daudi ne kawai in zura ma bulala aka. To maturity da na yi tunani na cikin minti 20 kawai na ce a ba haka zan yi ba. Ƙungiya zan zo in kafa, in buga riguna, in saka shugaban ƙasa, in saka gwamnan Kano, in saka manyan malamai na addini, in zo in saka duk wasu masu faɗa aji zan saka su, saboda ni kowa nawa ne. Yauwa, saboda harkan daudin ta yi yawa yanzu. Harkar ya kawai namiji yana tasowa kawai ya zama ɗan daudu, kawai namiji ya zama ɗan daudu. Abin da ya sa ke zan baki ma wannan kyautar kuɗi, saboda ke baki yadda a miki kawalci ba, ke ba a miki kawalci. Yauwa, ke ba a miki kawalci, just sticking to who you are kawai, da abin da kika samu walillahi alhamdu. Yauwa, duniyar nan ba wanda zai sai kai shekara 100, balantana shekara 150. The life is a borrow, rayuwar ma ta aro ce. So ni wannan ƙungiya zan yi ta ne tsakani da Allah da kuɗin aljihuna, kuma wannan 100,000 da zan bata ma da kuɗin aljihuna zan cire in bata, saboda akwai wani 'yan daudin sun yawa ne, kun gane, 'yan daudin suna karuwa ne. Ba wasa nake ba fa, wannan magana da nake ba wasa nake ba. Kan ku ce wai comedy, wai da abin dariya. A ba dariya ba na so a yi dariya, a tsaya a ji maganar da idan basira. Cewar yara ƙanana, sai ga matashi yaro kawai ya zo ya fara maganar mata. Ba wahala, sai ga matashi yaro ya ga ya zo ya fara muryar mace, daga nan ya ga ya fara haka, daga nan sai ga mata sun fara jan shi jiki. Ni ban san ma me yasa shi sa ake cewa mata shedanu ne. Me dan daudi yake burge ku da shi? Me dan daudi ma zai burge ku da shi? To all the same, akwai wani dan wancan yaron mai kyau na Abuja, shekaran jiya ya zo muka yi magana da shi, mai kyau fa. Ah, ai wallahi na daina ya ji Fresh menene wane ne. Jiya ina kan katanga akan wani live, na hau live din amma ban hau bayan da zai gani ni. Je na cewa wani wai wani ya fito da azzakarin shi ya sha. Wallahi wallahi, kuma ba wai shi ba, ba ma magana a social media ba, a TikTok dama da yawa suna nan sun bazu ko ina suna ta yi. He, wai ka ji mutum kawai na muryar mata. To ni zan yi yaƙi da wannan abin naku, saboda shugaban ƙasar America ma da Donald Trump, the president that we elect as a president of United States of America, shi ma ya ce mace ta tsaya a mace, namiji ya tsaya a namiji. Kawai maganan kenan, kawai maganan kenan. Saboda haka Khadija Mai Bakin Kiss, ki mun magana, 100,000 ki cash, ba zan miki transfer ba saboda kada wasu su ce wai fake fake waye waye. 100,000 zan baki cash kyauta. Saboda haka kuma zan saki a ƙungiyar nan, zan sa kwamishinan yan sanda, zan saka duk manyan mutanenmu wanda za su ce "Say no to yan daudu", shine sunan kungiyata.
Say no to 'yan daudu. Riguna, huluna, komai ni zan ɗauki nauyi, abincin da za a ci, komai. Say no to 'yan daudu kawai shine sunan ƙungiyata.
Ka ji kumiya, ka ji kumiya, billahi, ka ji kumiya a yanda kace, a yanda yan Nijar suke kamar ka. Ka je Nijar, na gama ka da manyan mutane, nake gama ka da mutanen arziki, har ka zo ka ware gini akan kuɗin Nijar da ka samu a nan garin, ko birgi baka saya ba. Wai shine suka ce wani habe kai kaza da kaza da kaza. Akwai ɗan daurin da ya kai ma kanka ɗan daurin ne. Wai kai in ba ɗan daurin ba ne bi gama ka da 'yan daudu. Ni ba ɗan daudu ba ne ba, kai ne ɗan daudu, kuma kai baka isa baka in ji tsoron ka. Na ji saƙon kace so kai kaza ne ko to ina garin Kano, ban taiba ko ina, ban taiba ko ina, ina garin Kano kuma wallahi ban na tahiya. Na rantsi da Allah ban na tahiya. Ka sa akan ka duk inda muka da kai, ka sa hannu ka bige ni, ni in ƙyale ka. Ka sa hannu ka bige ni in ƙyale ka. Yo ko kace ni zaka ka isa ka bige ni in ƙyale ka? Sai na sa ka kumiya, na rantsi da Allah sai na sa ka kumiya. Kada kake ga na rantsi da Allah dan jaraba ne ni na kirki wallahi. Dan girman Allah in na ƙyale ka, Allah tsine min albarka. Ka sa hannu ka bige ni, kai kallon ikon Allah, ka ga yadda ake wasan miya mai wuta. In tuwon ka tamako, in tuwon ka tamako, to ni a tahi na kwana. Billahi da ban da tsoron uban kowa in ga.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa ta yi kace-kace da gwamnan Sokoto, inda ta yi alawadai kan abin da aka aikata wa 'yar uwarsu 'yar TikTok, wato Hamdiya Sharif. Ana zargin gwamnatin Sokoto dai ta sa a je a kamashi wannan baiwar Allah, wanda ya maɗiɗin da ake ta da kuma labarin da ake ta bayarwa, ana ta cece kuce dai kan wannan lamari, kan ana zargin gwamnatin da aikata wannan ɗanyen aiki. Wanda hakan ne ya saka yarinyar, wato Hamdiya Sharif, ta fito a karon farko ta yi magana, inda ta ce wani jami'i ya zo ya mata barazana da rayuwarta, wanda hakan ne ya sa ba ta sake fitowa ta yi magana ba. Wanda daga bisani kuma Murja Ibrahim Kunya kuma ta shiga faɗan, inda ta ce ba ta yi tsammanin gwamnan Sokoto zai iya aikata wannan abu da ya aikata ba, wanda hakan ne ya saka mutane suka yi ta magana a kai. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon Murja Ibrahim Kunya, sai ku gani idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Sako na zuwa gurin gwamnan Sokoto, wannan bidiyon naka ne, gwamnan Sokoto. Ni ban taɓa tunanin cewa mutum kyakkyawa kamar ka zai iya zama azzalimi ba. Ni har yanzu ina confused. Ranar farko da na ganka zuciyata ta kyasa akan ka kyakkyawa. Sai na samu labari wai ka sa an yi sama da Hamdiya wata ta fito ta yi bidiyo. Maganar Allah, baka cancanci haka ba, fuskar ka bata cancanci haka ba, saboda kai kyakkyawa ne. Namiji kyakkyawa an san shi adali ne. Gaskiya dai ina nan ina bincike akan cewar kai ka sa a yi Hamdiya wannan abin, saboda Allah ya yi maka kyau. Ni ina ciki, idan har matanka ba su cika guda huɗu ba, idan har ka ji kana da ra'ayi zaka iya aure na. Gaskiya ni ina son ka saboda na fola da kai, saboda idan ma ka kasance azzalimi, in nuna maka darajar ka ta cewa kai ɗa namiji ne kyakkyawa wacce ko mace kowace mace take son burin aurensa kamar kai, gwamnan Sokoto. Dan Allah dan Annabi muna roƙon alfarma, in hakan ta kasance ka dubi yanayin kyanka da nau'in kyanka, ka ba mu Hamdiyar mu, muna ƙaunar baiwar Allah nan.
To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa G-Fresh ya kira ruwa da Hassan Makeup, inda a halin yanzu ana can ana ta gurguza rikici tsakanin waɗannan 'yan TikTok guda biyu, wanda G-Fresh shine ya shiga faɗan su da Khadija mai bakin kiss, inda Hassan Makeup shi ma daga bisani ya zo ya mai da martani, wanda daga nan ne fa aka yi ta ba ta kashi a TikTok ɗin baki ɗaya. Kana kuma kun ji cewa Murja Ibrahim Kunya ta yi kace-kace da gwamnan Sokoto a halin yanzu, inda ta yi alawadai kan ƙoƙarin kama Hamdiya Sharif da aka yi, da kuma sauran maganganu ne da kuka ji Murja Ibrahim Kunya ta bayyana ra'ayinta game da wannan rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.